Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin, sannan a wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau na kawo muku wani application mai kyau wanda duk wani mai ɗaukan hoto a wayar Android ya kamata a ce ya mallaki wannan application ɗin, saboda application ne mai kyau sosai da sosai. Application ne da yake yin abubuwa da dama. A cikin abun da yake yi ya haɗa da canjin background. So idan ka canja background da wannan application ɗin, za ga background ɗin ya fita ya zauna normal kamar a kwamfuta aka yi editing ɗin. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina tunatarwa, idan wannan shine farkon zuwan ka, ma'ana in baka danna mun subscribe ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na a duk lokacin da na ɗora, kai tsaye YouTube za ta sanar da kai. So zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description na bidiyon nan. Idan kana kallon wannan bidiyo, za ka taɓa sunan wannan bidiyon, kai tsaye zai kai ka description. Kana shiga description, za ka ga inda na rubuta cewa ga link ɗin. Kana danna link ɗin, zai kawo ka cikin Play Store. Wannan ko shine application ɗin. Kamar yadda kuke gani, application ne da kimanin sama da mutum miliyan 100 ne suka yi downloading nasa, sannan kuma za ku ga yawancin rating ɗinsa star 4.5 suke bashi zuwa 5. Kun ga ku application ne mai kyau kenan, mutane da dama sun ba da kyakkyawan shaida kan shi. So bayan ka ɗauko shi, kai tsaye za ka buɗe shi ne kamar haka, kamar yadda muka buɗe. So bari mu ɗan jira shi kaɗan ya buɗe domin mu je mu fara yin amfani da wannan application. Za ka ba shi dama kamar haka, zai kawo maka wannan fiskan, shine fiskansa na farko da zai nuna ma. Kai tsaye idan kana son ka canja background, daga nan inda aka rubuta background ɗin nan, very simple and easy, kai tsaye za ka danna a kansa kamar haka, zai kai ka cikin gallery ka, sai ka je ka zaɓi hoton da kake son ka canja background. So bayan ka shigo cikin hotunan ka da kake son ka canja background, yanzu misali bari na yi amfani da wannan hoton na canja masa background. Ok, so yanzu misali kamar wannan, bayan na ɗauki wannan hoton da yake kun ga dogo ne, kai tsaye zan danna a kan shi. So bayan ka danna, zai kawo ka wannan gurin, za ka ɗan jira shi kaɗan, zai yi searching. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya yanke wannan background ɗin. Gashi nan kuna gani, ya riga da ya cire wannan background ɗin. So yanzu zaka iya canja masa background, duk wani background da kake so zaka iya sawa. Akwai hotuna da dama da zaka iya yin amfani da su a nan. Idan ko kana da wani apple background naka na musamman da kake son ka sa masa, kai tsaye daga nan zaka ga inda aka rubuta gallery, sai ka danna kan gallery, zai kai ka cikin file manager ka still cikin gallery ka. Bayan ya buɗe ma kamar haka, sai ka je ka zaɓi hoton da zaka saka ma wannan hoton background nasa kenan. So yanzu misali bari na gwada ko don nan tunda gwadawa ne. Kun ga background ɗin ya hau ya zauna normal. Sannan idan kana son kai saving na wannan hoton, kai tsaye daga can sama za ka ga inda aka rubuta alamar next, sai ka danna akan wannan next ɗin kamar haka. Bayan ka danna, zai ƙara nuna maka wannan gurin inda aka rubuta save, sai ka danna akan save ɗin kamar haka. Yanzu haka na yi riga da na yi saving na wannan hoton. Abu na farko kenan. Sai kuma abu na biyu, kai tsaye za mu je gare sa a yanzu haka. So bayan mun fita mun dawo farkon application ɗin, yanzu misali idan kana so za ka haɗa background da irin mota haka ko namun daji da dai sauransu, ka lura da can sama za ga guraren da aka ɗan sassaka hotuna kamar status status haka. So kai tsaye yanzu misali idan ka buɗe wannan, za ka ga ga nan mutum yana tsaye, ga nan tiger kuma a bayansa. Idan kana son kai irin wannan hoton, kai tsaye daga can ƙasa in ka lura za ka ga inda aka rubuta try now, sai ka danna kan try now kamar haka, sai ka ɗan jira shi kaɗan, zai ce maka shiga gallery ka zaɓo hoton da kake son kai wannan abun da shi. So kai tsaye sai ka je ka shiga cikin gallery ka. Yanzu misali zan ɗauki wannan hoton dai still har yanzu. So bayan na ya kawo nan, sai na danna OK. Ina danna OK, sai in ɗan jira shi yayi processing kaɗan. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi nan ya yanke wannan background ɗin, sannan kuma ya kawo mun wannan line ɗin. Sannan kuma idan kana so za ka dinga wucewa, zai kawo maka hotuna dai da suka shafi namun daji haka da dai sauran abubuwa na hotunan daji daji haka. So wannan abu na farko kenan da yake a saman status ɗin nan. So yanzu misali idan kana son ka ƙara ɗauko wani hoton, yanzu misali in ka buɗe ai za ka ga hotunan, gashi na wannan tana bakin jirgi. So idan ka danna kan wannan, zai kawo hoton ka nan. Idan kuma wannan ka zaɓa, zai kawo ka filin motan nan. Duk hoton da ka gani a baya, to in ka danna a kai, kai tsaye zai kawo ka wannan background ɗin zai kawo ma. Yanzu misali kamar wannan, in ka danna zai cire wannan yarinyar ya sa hoton ka a daidai wannan gurin. So wannan application dai yana yin abubuwa da dama wanda za ka iya caccanja hotunan ka su yi kyau sosai da sosai matuƙa. Idan kuma kana son misali ka haɗa hoto da hoto, daga nan za ka ga inda aka rubuta photo mixer, gashi nan a nan gurin. Wannan shine. So kai tsaye sai ka danna a kansa kamar haka. So bayan ya kawo maka, sai ka zaɓi can ƙasa. So sai ka zaɓi na ƙasa. Bayan ka zaɓa, zai kawo ka cikin gallery ka, sai ka je ka ɗauki hoto. Ok, so bayan na zaɓi wannan hoton, Kai sai zan danna OK a kansa. Bayan na danna OK, zai ɗan yi processing kaɗan, zai kuma yanke background ɗin. So bayan ya yanke background ɗin, sai kuma in sake zaɓen wannan na sama. Bayan na zaɓa, shi ma kuma zai kai ni cikin gallery still, sai na je na sake ɗaukan wani hoto. So bayan na ɗauki wannan hoton, zan danna continue. Bayan na danna continue, za ku ga yadda hoton ya kasance shi kuma, gashi nan. So da dai za ka iya yin editing dai kala-kala da kake da buƙata da wannan application ɗin. Gashi nan kuna ganin yadda hoton ya fito shi kuma. So wannan shine abun da muka ce za mu nuna muku, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa liking. Sannan kar ka manta, in kai bako ne a wannan tashar, ka daure ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ok, na gode, sai mu haɗu a wani sabon bidiyo.